Jama'a masu saurari, assalamu alaikum, barkamu da saduwa tare da ku a sashen labarin namu na Hausa, mai gabatarwa Jazuli Salisu tare da tallafin Muhammad Loli Kanta ɓangaren nagurori. A kan labarin namu za ku yi cewa cire wasu darussa kan kimiyyar halitta ko kuma SBT da ɓangaren tsimi da tanadin iyali ko kuma AF a makarantun firamare da sakandare sun tayar da cece kuce a tsakanin malamai da ɗalibai. Muna tafe da rahoto kan wannan lamari. A kansa ko daji na yara cuta ce wadda ke kama yara sabon haihuwa a kamun su cika shekaru 18. Shi ma muna tafe da rahoto kan wannan lamari. Tawayar 'yan Ventura a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ci gaba da mamaye yankuna a ƙasar. Yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labarin. Ƙungiyar jami'an likitoci masu jinya ta ƙasa a Nijar ta ƙi lamuncewa da buƙatar taimakawa da kuɗi ga gidauniyar ceton ƙasa da hukumomin mulkin soja suka ƙirƙiro. A wannan makon ne aka buƙaci dukkanin ma'aikatan gwamnati da su taimakawa gidauniyar ceton ƙasa cikin albashinsu bayan wani babban taron ƙungiyar ta Sizasa. Masu jinya a sinki taimakawa a gidauniyar ta ceton ƙasa cikin kuɗaɗen albashin a wata sanarwa da suka fitar. Cire wasu darussa kan kimiyyar halitta ko kuma SBT da ɓangaren tsimi da tanadin iyali ko kuma AF a makarantun firamare da sakandare sun tayar da cece kuce a tsakanin malamai, ɗalibai da kuma iyayen yara. Darussan da aka cire sun hada da koyar da yanayin balaga tsakanin maza da mata, sanin hanyoyin jima'i har zuwa haihuwa mutum da dai sauransu. A cikin wannan rahoto da Shama'una Isa Musa ya haɗa mana, za mu ji ra'ayin waɗanda wannan matsala ta shafa da kuma ƙalubalen da cirewa kin a za ta haifar a tsakanin ɗalibai.
Ra'ayoyin malamai dai tuni sun bambanta kan cire waɗannan darussa da suka shafi ɓangaren halittar ɗan adam. Wasu na ganin ya dace sakamakon hakan bai daidai da tsarin al'adunmu da ma addininmu ba. Kasim Munkaila malamin koyar da kimiyyar halittar ɗan adam ne ko kuma SVT a makarantar sai Eje Rauda da ke nan Maradi na da wannan ra'ayi.
Mu mun ji daɗi da gwamnati ta hidda shi, saboda mu kanmu mu nan wani bi kana jin kunya kwatanta mu yaran ya ne za su gane. Kuma sannan al'umma ma yawanci aka zo gida, yawanci uwaye su ga ko ana koya ma yara ɓatanci bisa kan haka nan. Ka san shi lamari yanda yake, mu al'adunmu ne ya kamata mu yi aiki da su tukuna. Saboda wani abu ko ana sa a fahimtar da mutum, to yanzu mu aka yi to ga hili ana gai karara, musamman a zo ana desan ɗin nan na al'aura. Yaro an yi mai desan ɗin al'aura ta maza ko ta mata, a zo ana gashi yaro sai zo cikin mutane na ta karanta na ta menene, to kai kanka mushan kana jin kunya wani bi ma desan ɗin ka ce wanga ɓangare wanga ɓangare kaza kaza ne.
Wata malama da ke koyar da ilimin tsimi da tanadin tattalin iyali ko kuma AF a makarantar CS Bagalam da kuma ta nemi a ɓoye sunanta, ta bayyana cewa duk da al'adu da kuma addininmu na ganin akwai nakasu wajen koyar da darussan gane yanayin balaga da kuma na sanin hanyoyin jima'i. To amma suna da ɗimbin fa'ida wajen wayar da kan yara don gyara kansu da kuma wayar musu da kai kan lamarin halittarsu.
Mu dai yanda dai muka gani kenan, kamar ba na a ɓata yara ba ne ba, kamar ana waye musu kai ne bisa kenan wani abubuwan nara da ya shahi rayuwarsu. Eh, su san mai mutane, amma yanzu muna jin da zage-zage da wa cikin gari, mu da kanmu abin na yana sha mu kai, tun da dama abu ne culture ɗinmu bata ba da ba a yi wannan abubuwa, kuma ga yanan wurin Association Islamic ma suna ta magana bisan shi.
To kowane ƙalubale cire waɗannan darussa zai haifar musamman a ɓangaren ɗalibai? Lauli Bube mashawarci ne a ɓangaren kimiyyar halittar ɗan adam da kuma tsirrai a ma'aikatar ilimi a sashen Faransanci da kuma Larabci da ke nan Maraɗi, ya yi ƙarin haske.
Abin da yake iya kawowa in ya zamanto ba za a samu ta hanyar tarbiyya ba, ta hanyar koyar da, ta hanyar makaranta sahihiya, a faɗa ma yara abin da za su kiyayewa, kamar wadda na faɗa maka yau talabijin, salula da sauran abubuwa da yawa, abu da yawa wanda ake gudun sai ka gane shi a sarrafe can. Kenan kaga ana iya a daɗa nan a bar nan buɗe, ko kuma a yi tunani gaba ɗaya cikin al'umma ya ya kamata a yi domin koya ma jama'a su ganin cewa da za su kiyayewa, tunda shi abu ne wanda ya shahi al'aura, ya zamanto 'yan adam ta wannan hanya ne ake haihuwarsu. Kenan bayan ma wancan hanya wadda ake jin kumiya, kenan dole sai an ɗauki matakin kiyayewa da kuma wa'ansu ciwace-ciwace da sauransu wanda ake samu ta wannan hanya.
Har ila yau Loli Bube na ganin dole ne yanzu iyaye su karɓi ragamar wayar da kan 'ya'yansu ta hanyar samar da sababbin hanyoyi domin gudun fanɗarewa.
Aiki ya koma wajen uwaye, wajen malumai makaranta addini, Da maza da mata, har gwamnati ma karan kanshi. Abu na biyu kuma, su uwayen, lalle kowace uwa ya kamata ta zamanto kusan ɗiyanta mata, kuma in sun kai kwarari lokacin balaga, ya kamata ya zamanto da kanta ta faɗa musu, ta ce ku kiyaye kaza, kuma za ku ganin kaza yana nufin kun kai kaza, kuma za ku kiyaye kaza, ku kiyaye kaza. In an ka bi ta wannan hanya, insha Allah ta'ala za a tsirar da al'ummar mu ta zan sahihiya.
Ga ɗalibai su ma ra'ayi ya bambanta kan cire waɗannan sassan karatu. Hajara Abubakar da kuma Rafi'a dukkansu ɗalibai ne, sun bayyana ra'ayinsu.
Gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata a ce mutum ya san shi. Kuma yanzu mu mun ɗauka ana koya mana wannan abu ko iskanci ne ake koya mana. To ba iskanci ba ne ba, wayar da kan ne ake. Don kuwa addinance manzo Allah ya gwada mana komi.
Ni kuma ra'ayina akan wanga abin da aka cire, gaskiya an yi daidai. Sabida yaran yanzu ba kasau suke da tarbiyya ba, wasu in an gaya masu sanadiyar wannan abin ne sai su shiga harkar da bata dace su shiga ba. Kenan ilabi su ma su tsaya matakin su, in an gaya masu kenan su sanya ne za su aiki da abin.
Cire darussan da suka shafi farkon halittar ɗan adam har zuwa balagarsa a tsarin karatun firamare da kuma ƙananan sakandare ya haddasa aza ɗimbin tambayoyi kan samar da daidaito tsakanin manhajar samar da ilimi a makarantu da kuma al'adu wajen baiwa ɗalibai cikakken ilimi kan batutuwan zamani, musamman da ke da matuƙar haɗari a rayuwarsu ta yau da kullum.
Kansa ko daji na yara cuta ce wadda ke kama yara sabbin haihuwa kamun su cika shekara 18. Ko da ba a cika samun wannan kalar cutar ba kamar kansar manya. Wannan cututtuka na yi ma yara illa sosai lokacin tasowarsu. Akan haka Mustapha Mai Nasara ya haɗa mana rahoto.
Ƙwararren asibitin Reference ta Maraɗi na fuskantar yawan samun cutar kansar yara, a cewar Dr. Fata'u Shaibu, ƙwararren likita a wannan asibiti.
A kowace shekara tsakanin yaro 1000 zuwa 1500 yana kamuwa da cutar daji. Abin takaici, yawancinsu suna zuwa asibiti ne a makare. Mahi yawan cututtukan daji da aka yawan samuwa su ne cutar daji ta jini da ake ce ma leukemia, cutar daji ta lipoma, cutar daji ta ƙwada. Wasu kamar irin cutar daji ta idanu, ita in dai an gano ta da wuri ana iya warkewa har zuwa kashi 99 cikin 100. Amma cikin al'ummarmu yawanci mutane na zuwa likita ne idan ciwo ya bayyana ga hili.
Gano cutar kansa ko daji ga yara da wuri da magance nau'o'insu sun kasance babbar matsala, musamman a cikin jihohi kamar Maraɗi. Dr. Fata'u Shaibu da ƙarin bayani.
A shekarar 2024 yaro 56 ne kacal wanda ke da ƙasa da shekaru 15 aka iya yi wa magani a cibiya ta ƙasa mai yaƙi da cutar daji. Abin da ya jawo haka, da farko jinkiri wajen gano cutar. Na biyu kuma sai a ga yaro na ramewa ko yana fama da zazzaɓi mai tsaho, sai a ɗauki abin cewa masassara ce ba cutar daji ba. Abu na biyu, wahala samun magani. Iyaye na tafiyar tsawon lokaci kamun su samu ɗakunkunan shan magani. Wasu kuma ma suna daina yin ƙoƙarin da ya kamata su yi wajen neman ma yaron lahiya saboda tsadar magani. Sakamakon haka yawan rayuwa bayan kamuwa da cutar bai kai kashi 30 ba, alhali a Turai yana kai kashi 80 cikin 100.
Rigakafin waɗannan cututtuka na da mahimmanci domin kare yaran ƙanƙana.
Hukumar Lahiya ta Duniya ta bayyana cewa yawancin cututtukan yara ba su da sanannen dalili. Kenan matakai na kariya ba su wuce a waye ma al'umma kai fuskan rayuwa ingantatta, muhalli tsaftatacce, sannan kuma a yawaita ɗakunkunan shan magani ko kuma asibitoci inda kai tsaye kusa da al'umma za a iya gano cutar ba tare da ta jima a cikin jikin yaro ba. To abu ne wanda ana iya warkewa in kowa ya kama, da likitoci masu horon da ya kamata na iya maganinta gaba ɗaya.
Abubuwan da ke haddasa kansar yara na da wuyar ganewa.
Amma daga cikinsu akwai yin gadon kansar ko fuskantar sinadarai masu cutarwa tun ana cikin ciki. Daban suke da cutar kansar manya waɗanda ta'ammali da sigari, barasa ko cimaka suke haddasawa.
'Yan tawayen 'yan Benturwa na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na ci gaba da mamaye yankuna a ƙasar, musamman ma arewa da kudu maso yammacin ƙasar. Iliya Mumuni ya haɗa mana rahoto a kai.
Ƙungiyar 'yan tawayen 'yan Ventura masu samun goyon bayan mayaƙan ƙasar Rwanda yanzu haka suna ci gaba da ƙara samun nasarar suna ci gaba da samun nasarar kama waɗansu yankunan ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo a gaban dakarun ƙasar ta Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a jiya. Wannan na zuwa ne bayan kama birnin Goma da suka yi a watan jiya. Sai dai tune ƙungiyar Tarayyar Turai ta nuna damuwarta kan wannan hali na 'yan tawayen 'yan Ventura da sojin ƙasar na Rwanda ke aikatawa, inda yanzu haka suke ƙoƙarin shiga arewacin Kivu da kudancin Kivu. An bayyana cewa Rwanda na tallafa ma 'yan tawayen na 'yan Ventura ne yanzu haka da dakaru wajen 4,000. Wannan lamari dai na zuwa ne bayan da ƙasar ta Jamus da kuma Demokaradiyyar Congo a jiya suka kirayi jakadan ƙasar Rwanda domin gargaɗinsa akan abin da Rwanda take aikatawa. A cikin gargaɗin da suka yi, sun buƙaci cewa Rwanda ya kamata kawo ƙarshen tura dakarunta da take yi wajen kama ma 'yan tawaye 'yan Ventura domin mamaye waɗansu yankuna na ƙasar ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Gana a yanzu sojojin ƙasar na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo dai ba su iya yin wani katabus a gaban waɗannan 'yan tawaye na 'yan Ventura da ke samun goyon bayan sojojin ƙasar Rwanda. Wannan rikici dai yanzu haka ya yi sanadin raba dubban mutane da matsugunansu bayan kishe waɗansu fararen hula da ba su gani ba.
Da wannan rahoto ne kuma da Iliya Mumuni haɗa mana maka zo ƙarshe abin da ya saka kenan a fuskar labaran namu na sashen Hausa na wannan lokaci. Maimaitin kanunsu: kun yi cewa ƙungiyar jami'an likitoci masu jinya ta ƙasa a Nijar ta ƙi lamuncewa da buƙatar taimakawa da kuɗi ga gidauniyar ceton ƙasa da hukumomin mulkin soja a suka ƙirƙiro. A wata sanarwa da suka fitar, kun yi cewa cire wasu darussa kan kimiyyar halitta ko SBT da ɓangaren tsimi da tanadin iyali ko kuma F a makarantun firamare da sakandare sun tayar da cece kuce a tsakanin malamai, ɗalibai da kuma iyayen yara. A kan sako daji na yara cuta ce wadda ke kama yara sabbin haihuwa kamun su cika shekara 18, inda a cikin rahoton da Mustapha Mai Nasara haɗa mana kuka ji wannan ƙarin bayani, kun ji cewa 'yan tawaye 'yan Ventura a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ci gaba da mamaye yankuna na ƙasar, musamman ma arewa da kudu maso yammacin ƙasar. Muhammad Lawali Kanta ne sarrafa na'ura, Jamilu Salisu na gabatar ke fatan mu kasance lafiya.